Ba ni da zaɓi. Babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Shi kansa ya tsorata da yanayin halittar tata, abinka da farin mutum ya saka baƙin hijabi. Dukka ma guduwa suka yi, suka bar wani saurayi shi ɗaya da ke kallon Wajidani, wacce ta cika da takaici. A hankali ya duƙo ya ce. Cike da takaici ta ɗago da kanta ta sauke idanuwanta a fuskar saurayin da ya duƙa gefenta kowa na gudunta ban da shi, ya zuba mata ido yana mata wani kallo irin ka haɗu da wani abin da ya yi mugun burge ka. Bakinta ta murguɗa ta banka masa harara, sai idanuwan suka yi wani wulik-wulik da su. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan halitta. Muryar wannan bawan Allahn ta kuma dakar kunnenta. Juyowa ta yi wannan karon da yanayin mamaki shimfiɗe a fuskarta, har zuwa lokacin ba ta furta masa kalma ɗaya ba. Kallonsa kawai take a ranta tana mamakin, kowa na gudunta ya aka yi shi ya tsaya, ko bai ji sunan da suke kiranta da shi ba ne wato aljana. Sosai ya gyara zamansa ya ce, "Aljana da yammacin nan a tsakar gari? Aljana har ta tsaya a yi haka da ita? Ni ko da ke aljana ce kin yi mini." Ɗago da kanta ta yi wannan karon ta shiga ƙoƙarin miƙewa cike da jin haushinsa, a ranta tana faɗin, banza ɓata gari. Idanuwanta ne suka sauka saman Mairo da ke kokawa da wasu almajirai na nama. Sosai ta cire ɗan mayafin sai dakuwa suke yi. Ta warta su warta. Wani uban tsaki ta ja, ta miƙe ta kama hanyar tafiya, ranta a matuƙar ɓace, tana tsinewa halayyar Mairo. Biye yake da ita a saman mashin ɗinsa irin ash colour ɗin nan, shi fa yarinyar nan sai ta kula shi. Ita kuwa sauri take zabgawa domin ba ta da kuɗin mota ko sisi a hannunta, kuma ba za ta jira Mairo ba, domin har magariba ta kawo kai. "Ki bari na kai ki, kin ga tun ɗazun muke tafiyar nan da alama gidan da nisa ko?" Idan ta yi magana to tabbas titin da take takawa ya yi magana. Ita fargaba ce ta fara dirar mata, jin ana sallama sallar magariba. Ba ita ta ƙaraso unguwarsu ba sai da aka gama isha'i. Ƙafafuwanta duk sun yi jajir, haka take baza hijabi. Kun san wa na tuna in tana sauri? Yanzu ina yin magana za ku ce na sa mata ido. Hajiya Mira na tuna in tana sauri, ita ma haka take baza hijabi buguzun buguzun za ku ganta tana sauri. Wannan gayen na biye da ita. Shigarsa ba wata muguwar shiga ba ce. Ɗan saurayi matashi zai kai shekara 28. Yaro mai suna Lukman ɗan kasuwa ne yana sayar da su atamfa da 'yan ɗaiɗaikun kayan kwalliya a babban layi. Sosai yake neman na kansa domin tun da ya tashi ya taso da hakan, shi ke ciyar da gidansu. Juyowa ta yi ta kalle shi daidai kusa da gidansu. Biye yake da ita tamkar jela. Ta ja wani tsaki ta yi masa kallon sama da ƙasa. Ta nuno shi da yatsa ta ce, "Kai malam ka bar ni haka. Lafiya? Sata na yi maka ne ko me? Ya za ka kama bi na tun daga unguwar nan har gidanmu? Na yi maka kama da 'yar iska ne? To ka bar ni haka kar ka shafan baƙin fenti." Kallonta yake cike da matsanancin abin da ya taso masa na ƙaunarta. Dama haka muryarta yake? Ya salam! Ya furta kafin ya yi wani yunƙurin ta faɗa gidansu. Zama ya yi a jikin babur ya jima har ya samu wani yaro ya ce da shi, don Allah ya shiga gidan nan ya kirawo masa wata budurwa fara mai baƙin hijabi yanzu ta shiga. Zaro ido yaron ya yi har da kama haɓa ya ce, "Wai kana nufin gidan su Wujidanin Mama?" Bai tsaya ya ba shi amsa ba ya ci gaba. "Ai ka ma tafi kawai domin ba sa zance da dare, kuma ina maka addu'ar Allah ya sa ba Wujidani kake nufi ba." Ya sa kai ya yi gaba da baƙar ledar manja da ya siyo wa mamansa. Ajiyar zuciya ya saki a fili ya furta, "Zan dawo." Tunda ta shige zauren ta jima a tsaye kafin ta saka kai cikin gidan da addu'a a bakinta, sannan ta yi sallama ƙasa-ƙasa. Inna ce zaune a balbalin cikin gidan tana zaune saman darduma. Ƙwai ne a gefenta don ya ƙara haska mata tsakar gidan, domin da abin da hadari garin sai ya yi duhu. Zuru ta yi cike da tsoro tana kallon yanayin tafiyar 'yar tata. 'Yar da ta fi kusanci da ita har cikin zuciyarta. Dalilin kamar duka yayun nata ba su yi da ita. Ta ɗauko komai na mahaifinta har da tsagar idanuwansa. 'Yar da kullum ta Allah take jaza mata ɓacin rai, tunani, fitina kala daban-daban. Tsoro ne ya ɗarsu a zuciyarta har ma ta baiwa kanta amsar. Shi kenan da alama Wujidani ta zubar da mutuncinta, domin wani tafiya ne take tana harhaɗa ƙafafuwa. Cike da sanyin jiki, Wujidani ta ƙaraso kusa da mahaifiyarta ta tsugunna.
Murya na rawa ta ce, "Inna ina yini, ya gida?" Kallonta Innar take, sam Wajidani ba ta tsoron zuciyarta, haka take ayyanawa a ranta, a ce 'ya mace ta fita a gidansu tun safe, sai yanzu za ta dawo, abin da ko wani namijin ba ya kai magariba a waje. Cike da muryar karaya da takaici Inna ta ce, "Allah ya shirye ki Wujidan." Ba ta ce komai ba kanta a ƙasa. Ta jima a tsugunnen nan kafin ta miƙe ta shige ɗakinsu. A cikin fashin sallah take, hakan ya saka ta lalubo maganinta na ciwon mara ta haɗiya, sai a lokacin cikinta ya ba da wani ƙuuu na yunwa alamar ba a saka masa komai ba a wunin ranar kwata-kwata. Kwanciya ta yi ta takure jikinta tana sauraron muryar Aisha na karanta Ali Imran. Aisha karatu ne take tana tilawa bayan ta gama sallar isha'i. A hankali ta kai dubanta wajen yayarta. A rayuwa tana tausayawa rayuwar yayarta. Wannan wacce irin rayuwa ce ta ɗaukar wa kanta ne? Yaushe za ta farka ta daidaita natsuwarta? Ita ba wuni a gida ba, ita ba cin abinci ba sai wani lokaci-lokaci. Haka take galari tamkar tunkiya. Ba ta saka komai a ranta ba. Yayansu ya jibge ta, don hawayen da ya zubo mata ne ta share tana miƙewa ta fita. Jim kaɗan ta dawo, ɗauke da roba ruwan bulu 'yar madaidaiciya. Gefen katifar ta zauna ta ce, "Tashi anty ki ci abinci don Allah." Shiru ta yi mata tamkar ba da ita take ba sai da ta kuma maimaitawa. A hankali Wujidan ta ɗago da kanta tana sha'awar rayuwar Aisha, amma ita ba za ta iya yin ta ba, domin kuwa ko cikin gidansu takan ji ta tamkar ba a inda ya dace ba. Kalar idanuwanta idan yayanta na dukanta yakan kiraye ta da banza wawa, wacce ba ta kama da mutane, mai siffar mutan ɓoye. Hakan na sakawa ta yi nesa da kowa. "Ki yi haƙuri ki miƙe kin ji, ki yi haƙuri don Allah." A hankali ta miƙe ta karɓi robar. Makaroni ne ya sha manja da yaji. Zama ta gyara ta yi bismillah ta fara ci cikin natsuwa. Bayan ta gama ta ɗauki ruwan da Aisha ta zubo mata a gora ta sha. Nan ta fara samun natsuwa na shigarta. Inna ce ta yi sallama ta shigo ɗakin nasu. Waje ta samu ta zauna tana kallon su gaba ɗaya. A hankali ta shiga jawabi kamar haka. "Wujidan, ki sani a duniya mace 'yar gida ce, 'yar a killace ce, mace 'yar mutunci ce. Kin ga duk isar mace duk taƙamarta idan har ta zubar da mutuncinta na 'ya mace ta gama. Wujidan ba ki da wani abin tunƙaho da ya fi wannan. Ki sani saurayi duk abin da zai ruɗe ki da shi idan ya gama da samun abin da yake nema ya gama da rayuwarki. Ki rufa wa kanki asiri Wujidan, ki riƙe tarbiyyarmu." Kanta a ƙasa take gyaɗawa irin tana ɗaukar abin da ake faɗin nan. Ajiyar zuciya ta saki ta miƙo mata rubutun da Malam ya wanke, wanda duk kwanan duniya ake yi mata don ta natsu. Hannu ta saka ta yi bismillah ta shanye ta miƙo wa Inna kwanon. Haka Inna ta miƙe ta fice gwiwarta a sace. Washegari a ɗaki Wujidan take, du tana ji lokacin da mazan gidan suka fice kowa ya yi wa Inna sallama. Ƙafafuwanta ne suka ɗauki rawa, sun yi luhu-luhu da su ba sa takuwa. Inna mamaki take, har ƙarfe 11 Wajidani ba ta fito ba, sai ta shiga addu'ar Allah ya sa ta ji nasihar da ake yi mata. Aisha ce ta dawo daga makaranta ƙarfe 1, tana shigowa ɗakinsu cike da mamaki take kallon Wajidani. Zama ta gefenta tana tambayar lafiya kuwa yau take gida? Haka kawai ta ji ina ita ma makarantar za ta shiga. Makaranta ce mai haɗe da Islamiyya, sosai ake karatun Islamiyya, komai da Larabci. A can ake kusan wuni su duka aka saka amma ita ta ƙi. A hankali take bin Aishar da kallo har ta gama cire yunifom ɗinta. Ta ƙara zama kusa da ita ta nace kan sanin me ke damunta. Hijabinta da ta rufe ƙafarta ta buɗe wa Aishar. Cikin yanayin gajiya da kwanciyar ta ba ta labarin doguwar tafiyar da ta yi. Cike da mamaki Aisha ta shiga ɗakin Malam, ta ɗauko man zafi ta zo ta shashshafa mata har bayanta, sannan ta fice ta bar ta ta huta. Kai kawo ƙofar gidan su Wajidani ya fi a ƙirga da ta yi, tana son shiga tana tsoron yayansu. Domin wani lokaci da ta shiga, Abdulfatah da ya kama ƙwallo da ita tamkar ya samu jaka. Ita tsoronta ɗaya jiya yaya Wajidani ɗin ta yi ne. Mairo! Mairo! A wunin ranar nan Wajidani ko ƙofar gida ba ta leƙa ba, tana ta baccin gajiya, daman tana fashin sallah. Can da Malam ya zo ya tarar da fara'a a fuskar Inna da ya tambayi dalili, ya gano ta fara samun kan 'yar tata ne. Cikin murna ya dube ta ya ce, "Innar Wajidani, ko da kin yi ƙoƙarin ɓoye soyayyarta a zuciyarki a idanuwa ba ta ɓoyuwa. Allah ya inganta." Kanta ta sadda tana murmushi, ba ta ce komai ba.
Haka ya miƙe ya leƙa ɗakinsu ya tarar har sun yi barci su dukansu, kan Aisha na saman cikin Wajidani, ya yi musu addu'a ya rufo ɗakin. Yau ta kama Talata. Tun ƙarfe 7 Wajidani ke zaune ƙofar ɗakin mahaifanta, kanta a ƙasa tana ɗan kallon yadda tsuntsaye ke saukowa su ci geron da innarsu ke zubawa da asuba ta Allah a tsakar gidan, hakan ke janyo tsuntsaye kala-kala su yi ta ci suna ɗan waƙensu.
Yau ba baƙin hijabi ba ne a jikinta, kayan makaranta ne irin na Aisha, blue ɗin dogon wando sakakke da hijabi fari har ƙasa da riga blue a ciki, gefenta niƙaf ɗinta ne da ya sha wanki, kaf jikinta ƙalƙal ba ta da datti ko kaɗan. Malam Laminu ne ya fito da shigarsa na jallabiya fara da rawaninsa ɗan madaidaici kamar yadda ya saba, da mamaki yake kallon Wajidani, idan dai ba idanuwansa sun samu matsala ba ne, kayan makaranta ne ta saka. To amma mai ya canza mata ra'ayinta ne? Ita da ke maganar makaranta sai dai a aljanna idan tana cikin bayin da za su shiga. Dalili kuwa shi ne, a makarantar ya kasance wasu malaman na wawar neman soyayyarta, wasun lalata da ita, wasun su tsangwami rayuwarta. Haka ɗalibai idan dai ta fice sai an tsokane ta da zagin mai idanu ƙuru-ƙuru kamar na mage, mai farin zabaya da sauransu. Amsa gaisuwarta yake yanda ta ƙara duƙawa har kanta. Wajidani ba dai ladabi ba, biyayya ba ta da raina mutum ko da a waje ne, sai idan ka taɓo ta nan fa za ka gane ba ta da wayo. Tsaye suke da innarsu Malam na kallon yadda take zaune ba ta furta masa muradinta ba, amma shi ba sai ta faɗa ba tsakanin ɗa da mahaifi, fuskarta kaɗai zai kalla ya gane yarenta. Malam, ni kam ba katsalandan nake son yi ba, amma ka fi kowa sanin halayyar Wajidani, na fi kowa murnar ta je makaranta ko don yawon nan da ta saka a gaba. Amma Malam kar ka manta zuwanta na ƙarshe fa, ta yi wa yaya da ƙanwarta dukan tsiya, ta tare hanya sai da aka kirawo ka. Malam yara ba za su daina tsokanarta ba. Haka ni ma na yi rayuwa kai shaida ne, a ƙauye ma an hana ni zama balle ita a birni. Malam kana gani yaran unguwar nan don dole suke ce mata mama. Idan rigimar Wajidani ta fita nesa ba lallai ne a yi haƙuri da ita ba, ita kuwa ba za ta iya mayar da komai ba, komai ba ta kawar da kanta har yanzu tamkar wata yarinya ƙarama. Inna ke mitar nan ta dage kan kawai kar ma a soma kai Wajidani makaranta. Malam ya ɗago da kansa yana sauraron ta, shi kam yana mamakin halayyar mata har yanzu. Innar yara dai ba wata yarinya ƙarama ba, amma cikin ikon Allah duk girman mace ana yi ana taro ta ne. Cikin tausasshiyar murya ya ce, "Haba innar yara, idan fa hakan na cikin addu'ar mu na ta nutsu fa, ke ganau ce ba jiyau ba." Wujidani rabonta da wuni a gida har an manta. Cikin ikon Allah yau ta farka da muradin komawa makaranta. Sai a jarraba a gani. Ina mai yi miki nuni da a kullum kwanan duniya addu'ar ki wa Wajidani ita ce abar so ba magana ba. Sai mun dawo. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.